أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci mai albarka na Agga Islamic Center, wanda malamai sun gabatar mana da bita wanda aka mishi take mu'amala a cikin addinin Musulunci, wanda mun ji da maudu'ai daban-daban daban tun daga na farko har zuwa na takwas. To akwai wasu malamai da suka kammala, bayan sun kammala nasu sai daga baya tambayoyi suka zo musu. To shine yau za mu yi amfani da wannan daman sai mu amsa, mu kira malaman sai su amsa tambayoyin da aka yi musu insha Allahu ta'ala. In ya so in Allah ya kai mu gobe lafiya kuma sai mu yi summarizing dukkan abubuwan da aka yi, mu ji menene muka fa'idanta a cikin darussan nan guda takwas, menene ake so a mu riska, menene ake so mu samu fa'idan shi a ciki insha Allahu. Akwai malamai da suka yi mana karatu game da abin da ya shafi jari a cikin addinin Musulunci, da yadda ake yin haɗa musharaka, haɗa kamfani, haɗin gwiwa tsakaninka da wasu, da kuma yadda ake yin mudaraba, shine mutum ya kawo yana da dukiya, kai kuma kana da ilimin kasuwanci, ya baka ka ainihin yi kasuwanci ko raba riban kamar yadda suka yi mana bayani. To an musu wasu tambayoyi kamar guda biyu ina ga bayan sun gama. To yanzu za mu miƙa musu abin magana, a Malam Bukhari da kuma Malam Usman insha Allahu za su karanto tambayan kuma za su amsa mana ainihin tambayoyin da aka yi musu. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، الذي علم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام وما تزداد، وكل شيء عنده بمقدار. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna da tambayoyi guda biyu. Zan amsa guda ɗaya, sannan Malam Usman zai amsa guda ɗaya. To, mai tambaya ta farko kai tsaye ya rubuta ya yi sallama, bayan sallama ya ce yana wa wannan center, Agga Islamic Center, fatan alkhairi da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya yi jagoranci. Sannan ya ce bayan haka malam, tambaya ta ita ce, mutane ne guda biyu suka yi mudaraba na kasuwanci. Ɗaya zai kawo dukiya, ɗaya kuma zai yi amfani da basirarsa da ya sani na kasuwanci da kuma ƙarfinsa a gudanar da kasuwancin. Bayan sun gama kasuwanci, sai shi mai jari kenan wanda ya ba da jari, lokacin da aka kawo riba gabansa za a raba da shi, sai ya ce shi ba laifi, ya yafe a riƙe. Wato bi ma'ana shi kenan wanda ya juya da dukiya an mallakar masa da riban baki ɗaya. To shine tambaya a nan, shin menene hukuncin haka a addinin Musulunci? To alhamdulillah, shi mudaraba la shakka kamar yadda bayanai suka gabata cewa ana samu ne kaso daga ɓangarori guda biyu. Imma ya zama kaso ne na dukiya ɗin Daga ɓangare na farko da ɗaya ɓangaren, ko kuwa ya zamo ɗaya ɓangaren za ta kawo dukiya amma ɗaya ɓangaren kuma za ta kawo ko amfani da basira ko kuma yin aiki. To a ƙarƙashin haka ne ake samun imma mudaraba ko kuma sharika, wanda dama duka suna ɓangare ne guda ɗaya. To a nan babu laifi idan ya zamanto cewa wani daga cikinsu ya yafe nashi. Wannan tamkar kamar kyautatawa ne ko alheri ne wani yau wani. Yana daidai da kawai kaga wani mutum saboda yana da buƙatar taimako a wurinka sai ka ɗauka ka bashi. Ya taimake shi ne. Dama abin da ake gudu kawai shine kada ya zamanto cewa a samu tilas, shine abin da ba zai inganta ba. Wala Allah zai iya samun shi mai yafewan barazana daga ɗayan na cewa lalle lalle sai dai ya haƙura ya janye. To kaga akwai wannan, akwai cutarwa, kuma zai iya zamantowa kenan bai yi ba yafewan. Amma idan ya zamanto ɗaya ɓangare shi don raɗin kansa ne, to ya taimaki ɗayan ne. Kuma ma ai mutane wasu suna yin haka ɗin. Za ka samu saboda sha'ani na harka na cuɗanya na mutane, musamman a yanzu, yawanci ana iya samun rashin gaskiya da yawa. To a dalilin haka idan a tashin farko shi mai dukiya ya nuna wa mai juyawa da dukiya cewa wannan dukiya na mallaka maka ne kai tsaye, to wala Allah ba zai iya riƙe dukiyan da muhimmanci ba, saboda duk lissafin da aka zagayo zai lissafin dama wannan nashi ne. In ya zauna ya sa tsire a gaba ya cinye duka ma nashi ne. To amma in yana lissafin cewa wannan dukiya ɗin ba shi kaɗai ba ne, akwai ranar da zai zo za a yi lissafi tsakanin shi da abokan kasuwancinsa, to hakan ɗin zai zamanto yana taka mishi birki wajen yawaita rashin kula ko wasa da dukiya. To da yawa mutane suna amfani da wannan don su taimaki abokan hurɗansu na kasuwanci. Da farko ba za su bayyana kyautatawansu ba ga 'yan uwansu na kasuwanci har sai lokacin da ya kamata za a zo a raba dukiya, sai su ce a'a, su sun yafe su riƙe. Kuma wannan abu ne mai kyau, hali ne mai kyau wanda yake hali ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'amura da yawa yakan yafe wa mutane abubuwa. To saboda haka wannan kai tsaye shi wannan da ya yi wannan ya kyautata kuma ya yi aikin alkhairi, sai dai mu ce Allah ya saka mishi da alkhairi, amma babu laifi a shar'ance kamar yadda maluman mu dai suka yi bayani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To kaga malam ya tunatar da ni a ayan da ke cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. To kaga wannan shine akwai albirru wat taqwa a ciki, akwai taimakekeniya da juna. Kuma dama su muminai a tsakaninsu suna yi wa juna ne wasiya da haƙuri da taimako. Kuma ka duba in ka gani zaka ga ai ayoyi da dama sun yi nuni a Alƙur'ani zuwa ga taimakekeniya ɗin. To mutumin da ya yi haka ya taimaka, wanda yake hakan ɗin yanzu yana da ƙaranci. Zaka samu mutane suna da alaƙa na jini, amma wani ba zai iya taimakawa wani ba. Wani zaka ga yana nan an san shi ma ya yi fice, mutum ne mai hali sosai, amma abun mamaki zaka ga wani suna ciki ɗaya yana shan wahala kuma ba ruwan shi da shi. To kaga wannan ba daidai ba ne. Idan aka bi wannan hanyoyin zai taimaka akan a ce za a bashi ta salwantarwa, sai dai in an bashi ya salwantar, an sake bashi ya salwantar, to kaga wannan wani abu ya shigo daban. Shi kuma sai a duba ta ina ne yake buƙatar taimako sai a taimaka mishi, kamar yadda malam ya tunatar da ni. Saboda Allah maɗaukakin sarki ya ce kar mu yi taimako akan me, wala ta'awanu alal ismi wal udwan, kada mu yi taimakekeniya wurin sabon Allah da kuma gaba a tsakaninmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Idan malam ya shirya, bismillah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi ala dawam, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad afdalil anam Alhamdulillahi ala dawam, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad afdalil anam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana wannan yammaci na yau a wannan masallaci na wannan cibiya mai albarka ta Agga Islamic Center Yola. Muna fatan Allah ya karɓa mana ayyukanmu, kurakurai da muke cikin ayyuka Allah ya yafe mana. Mai tambaya ta biyu yana cewa, akaramakallah, Allah ya kara lafiya da kuma ilimi. Na ji cikin bayanai an ce mutum zai iya ɗaukan kuɗin shi ya ɗauki nauyin jinyar mara lafiya, sannan bisa yarjejeniyan a ba shi riba. To idan wannan majinyaci ya rasu kafin ya samu lafiya, yaya za a yi kuɗin wannan ya dawo da kuma riban shi? Wannan shine tambaya da wannan bawan Allah ya yi. To alhamdulillah, bisa tambaya da muka yi, malamai sun ba mu bayanai akan cewa lallai farko duk wanda zai yi kasuwanci ya sani cewa shi kasuwanci dama cikin biyu dole ɗaya zai faru, ko dai a ci riba ko kuma a faɗi. Saboda haka shi wannan wanda ya zuba kuɗi akan majinyaci, sai kuma kafin ya samu lafiya sai ya rasu, to shi kenan asara irin ta kasuwanci ta same shi. Sai ya yi haƙuri ya kuma roƙi Allah ya maye masa da gurbin wannan. A ƙarƙashin wannan muna da misalai da dama da za mu kawo. Yanzu misali, mutum ya cire kuɗinsa ya je ya siyo tankar mai da mai ɗin baki ɗaya, sai tana tahowa a hanya, Allah ya kiyaye, sai ta sake hanya ta ƙone da ita da man gaba ɗaya. Wa zai nema ya biya shi? Ya yi asara ne irin na kasuwanci. Saboda haka wannan misali daidai ne da wancan. Sai dai kuma idan dama tun kafin ya ɗauki wannan nauyi an yi sharaɗin cewa to ni zan ɗauki nauyin jinyan wannan mara lafiya, duk kuɗin da zai ci zan biya, amma riba na ga percentage ɗin. A sharaɗi da zai bayar cewa to ko da mamaci ko da mara lafiyan nan fa ya rasu, za a biya ni kuɗina. Sai iyalan mara lafiya suka ce sun yadda da wannan sharaɗi. To wannan kuma sai a koma akan ka'ida da take cewa almuslimuna ala shurutihim, musulmai suna kan sharuɗansu ne. In dai har sharaɗi dama bai saba wa shari'a ba, to idan har aka yi shi a farkon ciniki, to kowane lokaci ne wannan sharaɗi za a sake komawa a dube shi in har dama karɓaɓɓe ne a shari'a. To a taƙaice dai wannan shine takaitaccen bayani game da wannan tambaya da shi wannan bawan Allah ya yi. Idan mutum ya yi kasuwanci ya yi asara, babu wanda zai mayar mishi wannan asara. Sai dai dama kawai ya sani cewa shi kasuwanci yana tafiya ne tsakanin riba da kuma asara. Wata rana ka yi ka samu riba, wata rana kuma ka yi wato ka faɗi. Idan mutum ya zama to wannan sana'a ce, misali ya ɗauki jinya, ya ɗauki nauyin majinyata 5 ko 10, sai aka samu a cikinsu 8 sun tashi, biyu kuma Allah ya yi cikawarsu sun rasu. To kaga ya samu riba akan waɗancan guda 8 ɗin, wannan kuma guda 2 da ya asara, shikenan sai ya roƙi Allah cewa ya sa asaran ta zama mashi alkhairi. Tunda dama asara ba ma asara ba, duk abin da ya samu mumini dama wanda yake koda tuntuɓe yayi, Allah yana wato yafe masa waɗansu zunubansa. Hakanan asara ɗin ma shi ma yana da lada, ba wai kawai Allah ya ga dama ne ya sama bakin ciki haka kawai ya tafi a banza ba. A'a, shi Allah ko ya sama bakin ciki kuma yana da abin da zai saka maka da shi. Muna fatan Allah ya samu dace. Kuma wannan cibiya dai da mu da sauran al'umma duka ana ta yi mata addu'a, Allah ya karɓi ayyukanta, Allah kuma ya ƙara ɗora su akan daidai. Kurakurai da za a iya samu Allah ya yafe, Allah kuma ya ƙara buɗe basira da su ma'aikata da suke aiki a nan, da mu ƙananan almajirai da muke aiki a nan, muna fatan Allah ya buɗa mana kwakwalenmu, Allah ya ba mu ilimi mai albarka, Allah kuma ya sa mu amfani jama'a, Allah ya sa mu amfani da mutane duniya da lahira. Mu ma kuma Allah ya kara mana ilimi mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka ma malamai da alkhairi. A tambaya na farko da Malam Bukhari ya amsa mana, maganar mudaraba, ya mana bayani me ake nufi da mudaraba din. Mudaraban kalmar Larabci ne, amma a fassara ko a fassara shine ana nufin kamar yadda ya faɗa mana, wannan yana da dukiya, ba shi da lokacin da zai yi kasuwanci, sai aka samu shi kuma ga wani ya iya kasuwancin amma ba shi da jarin da zai yi kasuwancin, sai ya zo a bashi wannan dukiyan, sai su yi sharaɗi ya za su raba riba ɗin, ya za a yi, me ake samu, ya ake yi, shi ake kira mudaraba. Wanda malamai sun yi mana bayani har ya za a kasa riban, ya kaza ya kaza duka. To kaga wancan da aka yi tambaya aka ce da aka kawo sai aka ban mai, wannan yana daga cikin falala, aka ce an ban mishi riban da kasan da da aka ce za a kasa. Kaga shi wancan wanda ya bar mishi din ya samu wani falala mai yawa kenan, ya taimake shi. Ta yiwu kila dama ya duba ne ya gani yadda ƙarancin amana yake a wannan lokacin. Wani da za ka ce mishi gashi, ka bashi kuɗin, ka bashi jarin, kila gobe gobe sai ka ga ya je ya ƙara aure, ba zai yi kasuwancin ba. Ko kuma ka je ka ga ya ɗauko wani abin da ya fi ƙarfin shi, ba zai yi kasuwancin yadda zai, ba zai yi tunanin me zai faru gobe ba, ya za a yi nima in juya wannan, ya za in juya wannan kuɗin da aka bani. Ƙila shi yasa sai ya gwada shi ya ce to zo mu kasuwanci, sai ya bashi wannan kuɗin kuma ya ban mishi. To ta yi kuma dama haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsara, kuma falalan shi ne, ya utihi man ya sha. Wani yana da dama a zuciya na yin kyauta ɗin, na ganin mutane sun ci gaba. To kaga ya ban mishi, ya samu lada. Irin wannan kuma ake so dama sosai ya yawaita a cikin al'umma, saboda mutane su samu ayyukan yi, saboda a rage ayyukan barna. To sai ya tambaya na biyu da malam ya amsa mana game da mara lafiya. Wasu za su yi ta tunani, a ya za a ce wai mara lafiya a ɗauki nauyin shi? To ai wani ma inda ko bashi ka bashi ka samu lada, ko da bashi ka bashi, bai da lafiya, bai da inda zai samu kuɗi, ana nema sai ka ce to gashi an baka bashi bashi, ko da bashi ka bashi akwai lada a ciki. In muka bibi karatun da aka yi mana game da abin da ya shafi bashi, falalan mai ba da bashi, wanda yake ba da bashi, yake ba al'umma bashi, yana da lada a wurin Allah Maɗaukakin sarki, lada mai girma, kuma an karanto mana hadisai ingantattu. To kaga kenan ashe yin sadakan ba dole ba ne. Kila wani zai ce to me yasa tunda bai da lafiya me yasa ba za a bashi sadaka ba? To kila shi wanda yake da kuɗin bai yi niyan ya bashi sadaka ba. Ita kuma sadaka ana bayar da ita ne da daɗin rai, ba tilasta ma mutum ake yi a sadaka ba. To sai ya ga shi ba zai ba da sadaka ba, amma kuma ga irin taimakon da zai yi, sai ya wannan taimakon, kuma sai aka samu wannan mara lafiya din ya rasu. Shine amsan kamar yadda malam ya ba mu, in an yi sharaɗi cewa dama ko fa ya rasu fa za a biya ni kuɗi na ban yafe ba, to sai a biya mutum haƙƙin shi. In kuma ba a yi wannan sharaɗin ba, to shi kenan wannan asara ya hau kan shi, kamar yadda malam ya faɗa mana abu biyu ne dama, ko dai a ci riba ko dai a yi asara. Dama haka ne ita rayuwa take, kullum ba a dawwama a cikin abu ɗaya. Dole sai Allah Maɗaukakin sarki yana jaraba mutum, dole sai Allah yana jarabta ka a cikin kowanne abu na rayuwa, dan ita dukkan rayuwar duniya ma jarabawa ce. Allah Maɗaukakin sarki zai iya jaraba ka, wata rana ka ci riba mai yawa, wata rana kuma ka faɗi. Shine ayan nan ta Suratul Baqara, ko Allah Maɗaukakin sarki ya yi alkawarin haka dama zai jarabce mu a cikin rayuka, a cikin dukiya, ta wayan 'ya'yan itatuwa. Amma muna ma wanda suka yi haƙuri da haka ɗin bushara, su ne wanda in musiba ta same su. Kaga musiba kala-kala ne, asara a cikin kasuwanci shi ma musiba ne, bala'i ne. To kaga jarabawa ne kenan, in kai haƙuri sai ka samu ladan haƙurin a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Allah ya ce wa bashiri sabirin Alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wanda in abu ya same su sai su mai da shi wurin Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Allah ya saka ma malamai da alkhairi. Muna godiya, Allah ya ƙara ilimi da basira da za a yi ta amfanar da mu da maudu'ai kala-kala, sai in Allah Maɗaukakin sarki kuma ya haɗa mu a bita na gaba bi iznillahi, wanda muna nan muna tattara maudu'ai da malamai za su yi mana bincike akai insha Allah. Allah saka da alkhairi. Na'am. Sai wanda za su ansa mana tambaya na gaba shine wanda suka yi mana karatu game da abin da ya shafi aro. Su ma bayan sun kammala maudu'in su sun samu tambaya guda ɗaya insha Allahu, wanda Malam Ayyub zai zo ya ansa mana wannan tambaya ɗin bi iznillahi ta'ala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. Mai tambaya yake cewa tambaya ta akan maganan aro ne. Ka karɓi aron kayan mutum kuma kun yi da shi lokacin da za a dawo da wannan aron. Kafin lokaci ya yi, shi mai abu sai ya buƙaci a maido mishi da abunsa. Kai kuma lokacin kana cikin amfani da shi, menene hukuncin wannan? A cikin shari'ar musulunci akwai intiha'ul ariya, akwai lokacin da aka ƙayyade lokacin da aro zai iya ƙarewa. Daga ciki akwai abubuwa guda biyar da aka kawo waɗanda waɗannan abubuwan suna iya sabbaba ƙarshen amfanuwan wanda ya karɓi kayan aro da wannan abun da ya karɓa ɗin. Sharaɗi na farko da aka kawo shine talabul mu'iril ariya, shine mai abu ya buƙaci wannan abun nashi, ya nemi a maida mishi wannan abun da aka karɓa. To idan an samu haka, to lalle wannan ba zamanin da za a yi amfani da aro ya ƙare. Na biyu akwai raddul musta'irul ariya, shine wanda ya karɓi aro ya dawo da abun da ya karɓi aron, bi ma'ana ya gama amfani da shi ya maido shi. Abu na uku wanda zai sa aro ya ƙare shine mautu ahadul aqidain, ɗaya daga cikin wanda suka ƙulla aron, imma wanda ya bayar ko wanda ya karɓa, ajalinsa ya zo ya rasu ya bar duniya. To wannan mutuwan da ɗayansu ya yi nan zai sabbaba cewa wannan aro ɗin ya ƙare. Na gaba shine ɗaya daga cikinsu ya haukace, ya samu ciwo na hauka na taɓin hankali, shi ma wannan za a warware wannan aron, za a karɓi wannan abun da aka karɓi aro a maidawa ma'abuta shi. Abu na gaba wanda zai sa aro ya ƙare shine watakila ka karɓi aron kaya, sannan kuma wannan abun sai aka zo aka sa shi a cikin gwanjo. Watakila shi ma wanda ka karɓi aron a wajensa ya karɓi watakila bashin banki ko kuma bashi daga wajen wasu hukuma ko kuma kotu ta zo ta ce a sa wannan kayan nashi a gwanjo, wannan abun da aka karɓi aronsa shi ma a sa shi a gwanjo. To daga wannan lokacin shi ma wannan aro ɗin ya ƙare. A nan mun ga abu na farko shine mai bayar da aro, mamallakin abu, ya buƙaci a maida mishi wannan abun nashi. Idan haka ya faru, wannan aro ɗin ya ƙare. Sai dai kuma kamata ya a ce shi wanda ya bayar da aro ɗin ya duba, watakila wancan wanda ya bawa aro ɗin bai gama amfani da shi ba. Don Allah ya ce fattiba'un bil ma'ruf, faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'rufi wa ada'un ilaihi bi ihsan. Shi wanda yake da abun wani a hannunsa ya bi wannan abun a cikin hanya sananniya, kada a yi rikici, kada a samu saɓani a tsakanin juna, a bi hanya ta lallama ko kuma hanya sananniya wajen neman haƙƙinsa. Shi kuma wanda aka bashi aro shi ma ya mayar da wannan abun da aka bashi aro ɗin bil ma'arufi, ta hanya sananniya ba tare da ya cutar da shi ba. Kenan idan ya nemi aronsa za a maida mishi aronsa. Sai dai abun da ba za a iya mayar mishi ba shine watakila abun da idan aka maida shi za a samu matsala. Don a musulunci la darara wa la dirar, babu cuta babu cutarwa. Shi wanda ya karɓi aro Musulunci yana ƙoƙarin ya kare masa haƙƙinsa ba kar ya cutu. Shi ma wanda ya bayar da aro ana kare mishi haƙƙinsa kada ya cutu. Saboda haka wanda ya karɓi aro, misali ya karɓi aro ne na gona na wani bijire na ƙasa wanda ya je ya yi shuki. Bayan ya yi shuki, kafin lokacin girbi ya yi, sai wanda ya bayar da aro, mamallakin wannan waje ɗin, sai ya ce yana buƙatan abunsa. To a wannan wajen kan ba za a mayar mishi ba, ba zai karɓi wannan wajen ba sai lokacin da wanda ya karɓi aron ya gama girbinsa, ya ɗauki amfanin gonansa ya mayar gida. To daga wannan lokacin sai ya ce to ɗauki abunka. Ko kuma kamar yadda malam ya kawo mana misali yanzu da tanka, ka karɓi aron tankan wani ko haya ko aro, ka je ka ɗibo mai, akwai mai a cikinsa, kana kan hanya baka kai inda za ka je ka sauke shi ba, sai mai abu ya ce maka yana buƙatan motar shi yanzun nan. Kaga ba zai yiwu a ce ka zubar da wannan arzikin naka a ƙasa ka bashi abun shi ba. Dole ne ya haƙura har sai lokacin da ka je ka juye shi, bi ma'ana ka gama amfani da shi, yanda kai ba za ka cutu ba, arzikinka ko dukiyanka ba za ta salwanta ba. Wannan lokacin sai ka maida mishi wannan aron nashi. Wallahu ta'ala alam. Idan akwai ƙarin bayani ko kuma wani ta'aliki, gashi muna tare da malam, insha Allahu zai yi shi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka ma malam da alkhairi, da fatan mai tambaya ya ji amsan tambayansa. Wannan tambayan babu ishkali kamar yadda malam ya amsa mana haka ne. In abin da za a karɓa ɗin akwai cutuwa, to mutum ba zai bayar ba. Kamar misali gona da ya bayar, ko kuma a'a gida ne aka baka ba haya ba, aka baka aro kawai, sai mai gidan ya ce wai ka bashi gidan shi. Kaga dole sai ya baka lokaci ka je ka nemi me, ka nemi wani gida. Ba zai je kawai haka kawai yau sai ya ce to ina son gidana gobe gobe. Dole sai ya baka dama ka je ka nema. Ta yiwu ma lokacin da ya ce ka ba da gidan bai baka da kuɗin da zaka kama wani haya. Kaga duka wa'innan sai an duba maslaha. Wannan ya nuna mana musulunci addini ne mai adalci, yana duba kowane janibi, yana duba shi wanda ya aro din da shi wanda aka ba aro din. Shine hadisin da malam ya kawo mana, babu cuta babu cutarwa. Wannan shine maslaha, wannan shine abin da addinin musulunci koyaushe yake rinjayarwa. Kullum musulunci shi yana toshe kafan ɓanna ne, yana toshe kafan ɓanna kuma sai ya janyo abin da yake maslaha ne. Shi yasa akwai ka'ida da muka kawo a cikin karatuttukan da ya gabata cewa Allah Maɗaukakin sarki baya shar'anta abu sai in abin maslaha ne ga mutane. Haka in Allah Maɗaukakin sarki ya ce abu haramun ne, to barin shi ɗin shine maslaha ga mutane. Shi yasa malaman usul suke cewa ash-shari'u la ya'muru illa bima maslahatuhu khalisatun aw rajiha, wala yanha illa amma mafsadatuhu khalisatun aw rajiha. Allah Maɗaukakin sarki mai shari'a baya shar'anta abu sai in maslaha ne ga mutane. To kaga kowa sai an duba maslahan shi kenan. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki shi kanshi tsakanin shi da bayan shi akwai adalci. Shi yasa ya ce me a wurin ibada, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, da la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Kaga Allah Maɗaukakin sarki yana duba maslahan bayi, ce ba ma ɗora ma wata rai abin da ba za ta iya ba, sannan ba ma ɗora ma rai abin da ba za ta iya ba sai abin da za ta iya zuwa ta aikata. To duka wannan yana nuna mana irin daɗi na addinin musulunci. Kadiba hatta aro akwai sharuɗan shi, akwai hukuncin shi, akwai sanda aron yake farawa, akwai sanda yake karewa. To kaga shi yasa sai suka ce Allah mai shari'a baya shar'anta abu sai akwai tsantsan maslaha a ciki, ko kuma ma dukkan abin maslaha ne. Sannan in kaga Allah ya hana abu ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana abu, to abin akwai cutarwa ne a ciki, abin akwai cutarwa ga baki ɗayan shi, ko kuma kashi 99 duka cutarwa ne a ciki. Shi yasa aika hana mu cin naman mushe ko sai inda, amma in mutum zai mutu fa ba abinci, aka ce sai ya ci ba yanda zai yi. Faman turra ghaira bagin wala adin fala ithma alaihi. Kaga ba yanda zai yi. To wannan ana nuna mana lallai ana duba maslahan mutum kenan. Kaga daga halaka Sai Allah maɗaukin sarki ya baka dama ka yi amfani da abin da ya haramta. To dukkan wannan shine abin da addinin musulunci yake nuna mana, kuma abin da ya kamata kenan yan uwa musulmai mu dinga wayewa game da abin da addinin musulunci. Shi addinin musulunci ba addini ba ne na takura, ba addini ba ne na kunci, addini ne na walwala, addini ne na jin daɗi. Tunda dukkan wannan ma'amalolin da muka yi magana a kansu, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya zo ya tadda Qurayshawa, Larabawa suna yin irinsu, amma a cikin cuta, a cikin cutarwa. Duka aro da bashi da kaza da kaza da ake duk ana yi kafin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kafin a aiko shi. Amma ana yin shi a babi na me, na zaka ga wanda ya bayar yana zaluntan wanda aka ba, ko kuma mai ƙarfi yana zaluntan wanda ba shi da ƙarfi. Amma da musulunci ya zo duka sai ya daidaita. Allah maɗaukakin sarki ya ce inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Allah maɗaukakin sarki yana umarni da adalci, ya amuru bil adl. Tunda shi kanshi Allah Maɗaukakin sarki ya maka adalci a cikin bautan da zaka mishi akwai adalci. Mu ɗauki misalin sallah, sallah da muke yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa mutum asali shine kai sallah a tsaye, shine wajibi, shine farilla. In ba za ka iya ba fa, halin rashin lafiya sai mutum ya zauna. In ba zai iya ba fa sai ya kwanta yayi a kwance. Har aka kai in ba zai iya ba fa yayi ima'i ko da ido ko da har zuciyanka ma kai tunani gashi nan kana sallah. To kaga gwargwadon iyayen da ka samu kanka, gwargwadon yanda musulunci yake mu'amalantanka kenan. Haka mu ɗauki misalin alwala. Alwala farilla ne in mutum zai yi sallah. To sai aka samu halin da mutum kuma bai da lafiya, ko gaban da zai wanke din akwai ciwo a jiki ko akwai karaya, sai aka ce a yi taimama. Sai Allah ya kawo mana badil, aka kawo mana substitute, aka ce to shikenan yanzu tun da babu alwala ga ainihin taimama, taimama sai ta zama maimakon alwala ɗin. To dukkan wannan shine abin da za mu ga musulunci yana duba mana. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ɗin ya ce yana umarni da adalci a tsakaninmu, adalci a cikin mu'amala, adalci tsakaninka da ainihin mutane duka. Kaga sai ya haɗa ya ce wal ihsan, da kyautatawa. Kaga yana daga cikin kyautatawa ɗin ka ba mutum aron abu ka bashi ya ƙara amfani da shi, ka bari lokacin da kuka ɗauka ya cika. In dai ba kuma wani ɓarna ba ne ka gani wanda kai kuma zai iya cutar da kai, to anan kuma wani babi ne shi kuma daban. Mutum ya ari motanka, sai wata rana kana zaune kawai sai kaga ya wuce a guje yana ganganci da motanka, kaga ko lokacin bai yi ba wannan ya halatta ka ansa. Ko kuma kaga ya tafi wurin da yake ake abu na haramun, alhali ya ara ne a wurinka, to kaga wannan ko lokaci bai yi ba za ka iya cewa ya dawo maka da kayanka. Saboda me? Saboda kuma ya fita daga abin da shari'a ta tsara. To kaga al-ihsan din shine ka bar mutum har ku kai zuwa ga sharaɗin da kuka cika, shine kyautatawa din. To kuma shi kyautatawan Allah madaukakin sarki ya gaya mana, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana Allah yana son kyautatawa a cikin dukkan komai, hatta a ibadan mu, hatta a mu'amalan mu, hatta a wurin aikin ka, ka zanto mai kyautatawa. Shi kyautatawan shine al-itqan ma al-ikhlas. Kyautatawa in an baka aron abu ka kula da shi kamar naka ne, kamar naka ne. To haka ake so dukkan musulmi ya kasance. Duk inda aka samu musulmi a same shi yana kyautatawa. A wurin aikinka a same ka ka fita daban. Me yasa ka fita daban? Ba dan a yabe ka ba, ba dan a ce kaza ba, saboda kai musulmi ne, saboda mutane su yi koyi da kai. Amma kaga yanzu mu akasin haka ne. In ka ga inda ake haɗa cuwa-cuwa, musulmi ne. In ka ga inda za a yi cuta, in ka duba sai ka ga musulmi ne akan gaba, da shi za a haɗa baki a cuci wani, da shi za a haɗa baki a kaga adalcin ya tafi. Ballantana kuma a zo maganar mai kyautatawa. To shi yasa Allah ya ce yana umarni da adalci da kyautatawa. To duka ya shiga cikin babin aro ɗin nan. Kai kai adalci, kai wanda ka bayar da aro, shi kuma wanda aka ba din ya kyautata amfani da abin da aka ba shi aro. Kai adalci, kakka karɓa abin da ka ba da aro har sai lokacin da kuka yi yayi. Shi kuma ya adalci, ya kula da abin, ya kyautata lokacin da aka ƙayyade ya dawo da wannan abin. To kaga shine sai a samu maslaha, sai a samu lada ga baki ɗaya.
Kar a kai kuma a fita daga lada a koma zunubi. Shine kamar yadda malam ya mana bayani, ya ce sai a bi abun a daɗin rai, a bi a sannu, kar a kai zuwa ga ɓacin rai, zuwa ga zage-zage. Kaga an fita kuma daga neman lada, kuma yanzu an koma wurin saba ma Allah maɗaukakin sarki. To ƙarshen ayan Allah maɗaukakin sarki ya ce da sadan ma da ainihin makusanta, wa ita idhil qurba, sada ma makusantanka zumunci, kyautata musu, yi musu adalci, duk ya shiga cikin babi na mu'amala. To a ɗaya gefen kuma sai Allah ya ce wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi, sai Allah ya hana alfasha, ya hana duk abin ki, ya hana zalunci. To kaga dukkan wannan abin ya shiga ciki. Shine kamar misalin da na bayar, ka ba mutum aron mota sai ka gan shi ya kwaso wasu, ya kwaso mata kawai a cikin motan, ko kuma kaga ya kwaso, ya je ya lodo kwalaban giya a motanka. Kaga dole ka ce a'a baka motanka, saboda haramun ne. Allah ya tsine ma mai shan giya da mai yin giyan da mai ɗauko giyan, duka tsinuwa guda tara Allah maɗaukakin sarki ya yi a kai, da wanda ya kama aka sauke, da wanda ya ɗauko, da wanda ya haɗa giyan, da wanda ya duka, da wanda yake saidawa, da wanda ya aje a shagon shi, duk sun shiga la'antan Allah maɗaukakin sarki. Kai sai kaga motan ka gashi an ara kuma an ɗauko giya a ciki, kaga dole a wurin ka ce a'a, saboda me? Haramun ne wannan, haramun aka yi. To kaga wannan koda lokacin aron bai kare ba, tunda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa yanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi, to sai ka hana wannan zalunci. Dama shi zalunci kala biyu ne, ka taimaki wanda ya zalunci kuma ka taimaki wanda aka zalunta. Har sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzon Allah ya faɗi wannan magana suka yi mamaki. Manzon Allah ya ce unsur akhaka zaliman aw mazluman, ka taimaki dan uwanka wanda ya zalunci ka taimake shi, wanda aka zalunta ma ka taimake shi. Sai suka ce eh ya manzon Allah, mun san wanda aka zalunce shi, mun san ya za mu taimake shi, amma wancan da yake azzalimi shi kuma ya za mu taimake shi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka kama hannun shi daga yin zalunci, ka hana shi, ka hana shi zalunci din. Kaga ko da ka bashi aron abu sai ka hana shi, ka ƙwace abin, saboda in ka ƙwace ka tsayar da wannan barna din da za a shiga a ciki. To shi yasa shi musulunci addini ne mai kyau, addini ne na jin daɗi, addini ne na maslaha. Wallahi duk halin da kake ciki musulunci yana da mafitan da zai baka. Sai dai mu ne kawai ba mu amfani da ayan da Allah madaukakin sarki yake cewa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ku tambayi ma abota sani in ba ku sani ba. To shi yasa sai kullum sai mutane su ta ganin musulunci kaman ba ƙauyen addini ne, kuma ba haka ba ne. Babu addinin da ya kai musulunci wayewa, babu abin da musulunci bai yi magana a kai ba, sai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai bar duniya ba sai da ya karantar da al'ummar shi abin da zai faru, ya sanar da su abin da zai faru a rayuwarsu, ya sanar da su abin da zai faru ma bayan rayuwarsu. Wani ya gani, wani bai gani ba. Shi yasa yana daga cikin mu'jizan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kaga ai sahabbai ya ba su labarin wannan zamanin da muke ciki, amma gashi sun tafi ba su gani ba, amma kuma abin yana faruwa, duk abin da ya ba su labari yana faruwa. Kaga musulunci kenan addini ne wayayyen addini. Tun kafin abin ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu mushi me, ya samu mushi maslaha, ya samu mushi mafita. Ce ya manzon Allah, in mun kai lokacin ya zami? Manzon Allah ya ce ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi, ga abin da za ku yi. Kamar misali halin da muke ciki yanzu na shugabanni da mabiya. Kullum ka ji shugabanni su ɗora laifi akan mabiya, mabiya su ɗora laifi akan shugabanni. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan magana shekara 1442 yanzu. Yayi magana, ya gaya masahabbai, sun tambaye shi, ya manzon Allah, ya zami in muka kai lokacin? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce tu'adduna al-haqqa alladhi alaikum wa tas'aluna Allah alladhi lakum. Ku da ake shugabanta ku bayar da haƙƙinku, ku kuma namu fa ya manzon Allah ce ku roki Allah madaukakin sarki ya kwatan muku naku. A wani ruwan ya ce ku bari har sai kun zo ranar tashin kiyama, ni da kaina zan kwatan muku haƙƙinku. To kaga irin wannan gashi sahabban sun tafi ba su kai lokacin ba, radiyallahu anhu, Allah ya ƙara yadda a gare su, ya ba su labarin abin zai faru. To gashi bayan sa kuma abin yana faruwa, gashi abin yana faruwa kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ba da labari. Dukkan wannan yana nuna mana wayewa na addinin musulunci. Addinin musulunci kawai bai tsaya a yin sallah ba, Kamar yadda muka ɗauka. Mafi yawancin mu zaka ga musulmai, kamar yadda nake ta faɗa da muka fara wannan bitan, dukkan ibadunmu yawanci ya ƙare a sallah, azumi, zakka, a je aikin hajji, shikenan. Amma a babin mu'amala din zaka samu mu zero. Babin kasuwanci, babin mu'amala tsakaninmu da 'yan uwa, tsakaninmu da makwabta, duka wannan zaka samu duka mun ajiye shi a gefe. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Akwai Malam Ibrahim Mai Gari, shi yana da uzuri ne babba da ya hana shi zuwa. Akwai tambayoyi guda biyu da zai amsa mana insha Allah in Allah ya rayar da mu gobe. Sannan sai mu summarizing kuma mu talhisin abubuwan da malamai suka karantar da mu a gobe in Allah yadda. Akwai tambayoyi guda biyu da zai amsa mana, ɗaya akan insurance, at-ta'amin kenan da larabci ake kiran shi, ɗaya kuma akan yin gwanjo, shine auction ko yawwa, shine ya ake yin shi a cikin addinin musulunci, ya za a yi shi. To in Allah da gobe zai amsa mana wa'innan tambayoyin guda biyu, yau yana da uzuri insha Allahu. Ina ga lokaci yayi ko? To za mu tsaya a nan bi iznillahi. Fa subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.